To.
Ko da sana'a idan har mu fara, komai sai ya lalace ba saura.
Allah wasa.
Shi kamar wani almara, a kulli yaumin ba mu da nasuwa.
Ba mutane.
Bayan fage, masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da wasu shahararrun jarumai waɗanda suka gabatar da wasu sababbin waƙoƙi. To, da farko jarumi, za ka gaya wa masu kallon ka sunanka.
A sunana Aminu Wanka a masana'antar industry.
Gashi mun zo mun same ka kuna gabatar da waƙoƙi, album ne, best of menene kenan?
A wannan shine best of wato a wannan shine best of darasin rayuwa.
To, gashi na zo na same ku a cikin wani yanayi, kayan ku a yayyage, sannan kuna ta koke-koke. Ita wannan waƙa mai suna Darasin Rayuwa da kuke gabatar da ita yanzu, wanne saƙo take turawa ga masu kallon ku?
A gaskiya, wato irin saƙonnin da wannan waƙa ta darasin rayuwa take ɗauke da shi abubuwa ne wanda ba za su ƙirgu ba kuma ba su misaltu ba. Dukkan wanda ya kalli wannan waƙar, hakikanin gaskiya, ko da ya kasance da can mutum ne mai kuɗi ko kuma an samu akasin haka, to zai tsinci rayuwarsa cikin yanayi na nadama. Magana ta gaskiya, wannan waƙar takan tuna wa mutum wata iriyar rayuwa wadda ko ya shige ta ko kuma bai taɓa shiga irin ta ba, wadda ba zai fatan ya taɓa shiga irin wannan rayuwar ba. Idan kuma har ya taɓa shiga irin wannan rayuwar, to zai dinga tunanin duk wanda ke cikin kwatankwacin irin wannan rayuwar, shi ma Allah ya fitar da shi, dan tana ɗauke da saƙo na ban tausayi da ta'ajibi da ban al'ajabi ƙwarai da gaske.
To, ko za ka iya mana ko amshi ne na cikin wannan waƙa Darasin Rayuwa, ko baiti ɗaya ko amshi, duk wanda ka ɗauka normal ne, saboda ko da waƙar ta fita masu kallo suna kalla za su ce, "Eh, tabbas waƙar da wannan jarumin muka ji ya rera ce."
Eh, gaskiya ne wannan. Dan kaɗan daga cikin irin waƙoƙin da muka yi tsarawa ko kuma muke gabatarwa a yanzu, ɗaya daga cikin darasin rayuwa akwai wacce za ku ji muna magana muke cewa ai yau menene? Tana ɗauke da saƙo ne. Kafin dai in fara gabatar da ita, waƙa tana ɗauke da saƙo ne za ku ga na rashin uwa, kamar mutum ya rashin uwa, wanda uwa a wannan zamanin ko a wannan duniya tamu da muke ciki a halin yanzu takan kasance ita ce jigon rayuwar ɗan adam a cikin gida. Yadda zaran an ce ka rasa uwa a gida, to fa sai abin da ka gani. Ƙwarai kuwa, za ga tsanani ya yawa. Shine za ka ji a waƙar muke cewa yau kaga tsanani. To gaskiya dai ita kanta wannan waƙar ni kaina ta burge ni, kuma ni kaina ina da confidence yayin da nake waƙar, dan ina jin daɗin yadda nake gabatar. Kai ka tamai ma dai ba ku ji daga bakina. Yau ga talauci yayi mini tsanani, gaban uwa a garin kuma ba uba.
Darasi na rayuwa.
Yau ga talauci yayi mana tsanani, gaban uwa a gare mu kuna gani. Allahu shi ɗaya za ka fitar da mu, ga mu a cikin darasin rayuwa.
Yau
To gaskiya dai alhamdulillah mun samu damar kammala ta kuma alhamdulillah cikin nishaɗantuwa, wanda duk wanda ya kalla zai ga mu cikin yanayi na abin tausayi. To gaskiya abu ne wanda yake dukkan wanda ya kallo na muna so ya zama ya ilimuntu, ya gane cewa fa rashin mahaifiya a gida ba ƙaramin al'ajabi ba ne ba, ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Da zaran aka ce gashi baka da mahaifiya, to ka san me kake a rayuwa kuma ka san ina ka dosa. Domin me? Ka sani fa kai ma zaka iya aure yau ka hayayyafa, to ba za ka so 'ya'yanka su wahalta sakamakon ko an ci ba wasu ko ka za ka gina rayuwarka, ka san me kake yi. Da zaran Allah ya baka wata makama ta daban, sai kuma rayuwa ta zama labari. Wassalamu alaikum.